Nijar ta bayyana gwangwaje jami'an tsaronta da sababbin kayan aiki domin ƙara masu ƙarfi wajen yaƙar 'yan ta'adda da kuma ƙara ma tawagar jami'an tsaro ƙarfi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika za ku ji wasu irin kayayyaki na gwamnatin ta raba ma jami'an nata da kuma wasu rahotanni na musamman yadda gwamnatin ƙasar ta yi wani juyi ko kuma aka yi ma rundunar jami'an tsaro ta jandarm kwaskwarima daga wani yanayi na musamman inda ake mata canje-canje domin ƙara inganta ta da kuma kawo mata sauye-sauye wajen samar da ingantaccen aiki a cikin ƙasar. A ranar jiya Laraba, jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar an gwangwaje ta sababbin kayan aiki wanda suka hada da motoci manya-manya na dakon sojoji ko kuma na jigilar jami'an tsaro daga wata kwamfanya zuwa hilin daga. Haka zalika an raba musu sababbin kayayyakin aiki, wato teni da kuma jile. Haka zalika akwai wani rahotanni na musamman wanda ya bayyana cewa har ma da bindigu aka raba musu a wannan rabon kayan aikin da aka yi musu a ranar jiya Laraba. Haka zalika akwai manya-manyan motoci na dakon mutane ko na kusa jami'an tsaro daga kwamfanya zuwa filin daga. Haka zalika akwai motoci, wato irin tankoki na ruwa da kuma irin wasu sassan motoci daban-daban, wanda dai a taƙaice manyan motoci ne kimanin guda 24 aka raba ma jami'an tsaron a jiya Laraba. Baya da haka kuma an tabbatar da cewa wannan kayayyaki an raba su ne ta hannun wato jami'an tsaro na jandarm. Haka zalika an raba ma polisai su ma a nasu ɓangaren domin ƙara ma tawagar su ƙarfi. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da 'yan ƙasar suke ci gaba da tura gudunmawarsu ta hanyar gidauniyar ƙasa, wadda ta zamanto abin izgili a kafofin sada zumunta bayan da shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani ya yi wani furici na misali akan al'ummar ƙasar. Wannan shine kaɗan daga cikin kayayyakin aikin wanda aka bayyana a hukumance an ba ma jami'an tsaro a ranar jiya Laraba. Sai wasu bayanai na ƙarƙashin ƙasa sun bayyana da cewa hada ma sababbin bindigu aka raba ma tawagar jandarmomi da kuma wasu dakaru wanda suke aiki a filin daga, wanda wannan abu ne wanda ake yin shi a ɓoye domin kare sirrin ƙasa da kuma kimar ƙasa. Ba shakka wannan abu ne mai muhimmanci kuma abu ne wanda zai ƙara ƙarfin tawaga ta jami'an tsaro da sauƙaƙa harkokin yaƙar ta'addanci a cikin faɗin ƙasar. Tsawon lokaci ana ci gaba da bayyana irin wannan aniya ko kuma ana kira ga jami'an tsaro, musamman ma hukumar koli ta CNSP, akan ta gaugauta canja ma jami'an tsaron ƙasar kayayyakin aiki, musamman yadda shugabannin siyasa suka bar jami'an tsaron da tsofaffin bindigogi kuma tsohon yayi, wanda yawancinsu ana shan wahala da fama a hilin daga. Amma a halin yanzu jami'an tsaron an gwangwaje su da sababbin kayan aiki, wanda al'umma da dama suke bayyana cewa kiran da ake ma jami'an tsaro ko abin da suka ga ya dace ne suka yi dogon nazari da hangen nesa kafin daga bisani suka kaddamar. A 'yan kwanakin da suka gabata ma an rufa ma tawagar polisai da kuma gendarme da ma wasu tawagogi daban-daban kayayyakin aiki wanda suka hada da teni da kuma jile da takalma da wasu abubuwa makamantan haka. Sai dai bisa tsari da kuma doka da al'ada na gwamnatin CNSP, duk lokacin da ta raba sababbin kayan aiki ba ta cika bayyana ma duniya ba sai lokacin da aka yi katari. Wannan ma lokaci ne kawo lokaci ko katari ne ya sanya har aka samu rahoto akan yadda aka gabatar da wannan sababbin kayan aikin. Duk da cewa inda duniya ta fahimci irin kayayyakin da aka raba, amma a hukumance gwamnatin ta bayyana cewa motoci 24 manya kacal ta raba ma jami'ai, wanda wannan yana daga cikin dabaru da salo irin na tafiyar da zamani da kuma kushe ma shiga yanayi na bincike da tsauraran matakan da ƙasashen duniya suke ɗauka akan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Hana ma ƙasar sayan kayayyaki daga kowace ƙasa, musamman ma ƙasar da take cikin yankin wato Europe da kuma yankin America, wato a halin yanzu yankin Asiya ne kaɗai suke da damar saya ma ƙasar Jamhuriyar Nijar kayayyakin aiki tun lokacin da gwamnatin CNSP ta hau kan karagar mulki. Sai dai wasu ƙasashe kamar su Turkiya da makamantan wannan wanda suke hawa wato kujerar naki akan wannan muradi na ƙasashen Turai akan bijire ma wannan umarni da saya ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kayayyakin da take buƙata domin ƙarfafa ƙarfin tawagar jami'an tsaronta a cikin ƙasar da kuma sauƙaƙa yaƙi da 'yan ta'adda da kuma samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar. Domin tabbatar da cewa ƙasar Turki ta bijire ma wannan umarni, idan ba kuma ce ba, 'yan kwanakin nan ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sayi sabon jirgi daga ƙasar ta Turkiya, wato drone, wanda ake amfani da shi ta hanyoyi daban-daban wajen samar da zaman lafiya da kuma kare ƙasa wajen amfani da shi, wanda yake da husahohi tari-tari wanda suka haɗa da kayan zamani. Baya da haka kuma akwai motoci da dama, musamman ma vehicle plan da yanda ƙasar ta sayo a 'yan kwanakin baya, duk dai daga ƙasar ta Turkiya, biyu bayan yarjejeniyar ƙarfafa alaƙar tsaro da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma sayan kayayyaki na amfanin sojoji ba tare da iyaka ba wanda aka rantaba a yarjejeniyar da ministan tsaro General Salifu Modi ya kai a ƙasar a watannin da suka gabata.
Wannan dai shine ake cewa kowa ya iya allon shi ya wanke. Ba shakka gwamnatin CNSP ta iya allanta, shi ya sanya a halin yanzu tilawa ko ɗaukar darasi bai ba ta wuya. Wannan abu ne wanda 'yan ƙasa sun yaba da shi, kuma mu kanmu muna jinjina da wannan mataki. Rundunar jami'an tsaro ta yankin Agadez mai lamba 2 ta yi sabon ango a ranar yau Alhamis. A wani rahoto na musamman da muka samu, an yi naɗin sabon shugaba ko jagora a runduna mai lamba 2 ta jandarmomi a yankin Agadez, wanda biki ne aka shirya shi, gagarumin biki wanda ya samu halartar manya-manyan baki, wanda daga cikin wanda suka halarci wannan babban taro akwai gwamnan jihar Agadez, haka zalika akwai mai martaba sarki na Agadez, wato Sultan Dayir. A wannan dai sauyi na musamman wanda ake yi lokaci bayan lokaci, wato yanda aka faro daga jihar Tillabéri aka yi a Yamai, haka zalika yanzu an yada zango a babban birni wato na capital Dayir, wato jihar Agadez, wanda tana daga cikin manya-manyan jihohi masu muhimmanci. A inda muka samu rahoto a ranar yau Laraba dai, wato aka mika tuta ga sabon jagora na wannan sabuwar kwamfanya mai lamba 2, bayan da aka sabke wato Laftanar Kanal Sani Alkalulu, wato tsohon komanda na runduna mai lamba 2. Daga bisani kuma aka mika ragama ta jagoranci ga hannun wato Kanal Sule Mai Gina, shine sabon jagora a wannan sabuwar kwamfanya mai lamba 2. Wannan kuma yana zuwa daidai da lokacin da rundunar jami'an tsaron ta jandarma take ci gaba da yin wato sauye-sauye domin ƙara inganta tawagar ta jandarmomi a faɗin ƙasar, wanda wannan ana alakanta shi da sauye-sauye wanda ake yi a ƙasar jamhuriyar Nijar ga manyan-manyan madafin iko lokaci bayan lokaci. Kamar yadda kuka sani, tun tsawon shekaru ƙasar Nijar ta ɗauki wata sabuwar al'ada, wato ta canza sabon jagora lokaci bayan lokaci, musamman ma mai riƙe da babban iko, wanda manufar ita ce duk lokacin da aka fahimci cewa ya yi sabo da al'ummar gari ko na yankin da yake aiki, to ƙasar tana gaggauta canza mishi wuri domin ya kasance yana aiki a matsayin bako kowane lokaci, wanda ta hakan ne zai samu damar yin aiki ba sani ba sabo, kuma za a rage amfani da alfarma wajen aikata laifi a cikin ƙasar. Baya da haka kuma ana wato ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi imani da cewa wannan babban mataki ne wanda yake taka rawar a zuwa gani wajen inganta aiki da kuma tabbatar da aiki bisa gaskiya ba tare da yin ɓangaranci wajen gudanar da aiki, musamman ma aikin da ya shafi na jami'an tsaro. Ba iya ɓangaren jami'an tsaro ba ƙasar take gudanar da wannan al'amari, amma a ɓangaren jami'an tsaro shine ya fi tasiri wanda ake yi lokaci bayan lokaci. A shekarun da suka gabata dai mawuyacin abu ne kaga babban jami'i ya yi shekara 3 ba a canza shi ba a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, wato ba a canza mai wurin zama ba ko kuma a canza mai matsayi a matsayin da yake. Wato kuma wannan yana zuwa daidai, wato wannan ya zo daidai da abin da 'yan ƙasar suke fata, ganin cewa lokaci bayan lokaci ana yin sauyi, domin idan ya kasance babban jami'i ya ɗauki lokaci a wuri, to ana amfani da alfarma da sanin da aka yi mishi wajen aikata aiki wanda bai dace ba. Shi dai wannan biki ya gudana a ƙarƙashin mai girma wato mai martaba da kuma manya-manyan jami'an tsaro na farar hula. Haka zalika al'ummar gari daban-daban sun halarci wannan gagarumin biki inda aka yi shi cikin girma da arziki kuma aka ƙare lafiya. Wannan shine kaɗan daga ciki. Daga ƙarshe kuma za ku ji yadda asusun Fonds de Solidarité ya bayyana irin kuɗin da al'ummar Nijar suka tara tsawon shekara 2. A wata sanarwa ta musamman da aka fitar daga ma'aikatar ta Fonds de Solidarité, wato asusun lamani na ƙasa wanda ake tara kuɗaɗe domin tallafa ma harkokin tsaro da al'ummar ƙasa. An bayyana cewa sama da biliyan 32 ne aka haɗa a cikin shekaru 2 wanda suka gabata. Wannan kuma ya zo daidai da lokacin da 'yan ƙasar suke ƙara matsa ƙaimi wajen samar da 'yan kuɗaɗe, musamman ma ga masu ƙaramin ƙarfi wanda suke zuba daidai abin da suka fi ƙarfi domin ƙara tabbatar da samar da kayayyaki ga jami'an tsaro kamar yadda ake samarwa a lokaci bayan lokaci idan asusun ya ɗanyi nauyi. Shin menene manufarku ko kuma me ko fahimta a cikin wannan labarin na yau?